Kai Isa Gwanja, gaya mana waƙa ɗaya da ka taɓa yi don musulunci ko ka taɓa yi ka zambanci mai kafirai a nan ƙasan. Akwai wanda ya taɓa yi don haka? A waƙa a nashi ba ma waƙe ba, don ba waƙe yake yi ba. An samu yin ɗariku sun yi waƙa sun zagi Allah, ba mu ji kayi waƙa ka mai musu raddi ba. Tsinannu 'yan Shi'a suna nan suna nasu, baka musu raddi ba. Hasali ma fa in ka tashi waƙan naka gani muke kana ɗauko 'yan mata masu gajeruwan skirt da wando 'yan kudu kana sawa kuna rawa, kuma wannan ƙazantan za ka haɗa shi da wancan? Akwai wani tsokaci ko saƙo da muke so mu aika wani bawan Allah mai suna Ali Musa ne ko Ali Isa? Kamar Ali Isa Gwanja ko? Wani mawaƙi wanda muke so mu faɗakar da shi. A wani taro da suka yi na mawaƙa da ya zo yana bayani, sai yake cewa su ma fa mawaƙa ne kamar mawaƙan mai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da sahabbai suke waƙa, su ma fa haka suke waƙa. To haka wannan mummunan misali ce, kuma wannan misalin kanshi kuskure ne, amma ka ku ga laifin shi tsakanin da Allah. Yawancin malam da suke zagaye kansu da shi ne malami mai ɗariku ne. So kuma malamin ɗariku ne lokacin yan 419 haka suke, za su faɗa maka abin da zuciyanka ke so ko su anshe kuɗinka. To wannan misali da ya janye shi, domin misali ce mai mummuna wanda ba ta da asali. Su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙe aka yi ba me ba waƙa ba, kuma waƙen da ba a ɗauke shi mai wata addini ko wani abu mai matsayi ma a musulunci ba. Shi sa kwata-kwata a cikin sahabbai duk yawansu mawaƙan guda ne? Guda uku ne fa: Abdullahi ibn Rawaha da Hassan bin Sabit da kuma na uku. Kwata-kwata su ne mawaƙan wanda suka shahara. To haga ashe da waƙa a musulunci wata abu ne a zo a gani, kai ka san a samu guda uku yayi kaɗan ko? A sai ka ji a ce maka Umar mawaƙi ne, Abubakar mawaƙi ne, Usman mawaƙi ne, Aliyu mawaƙi ne. Tawa duk ba wannan kaji ba. Sannan su mawaƙan ba su riƙe ta sana'a ba, kuma suna yin ta nema sai da me yaƙi. Shi sa kwatanta waƙanka da waƙensu wannan babban kuskure ne, kuskure mai girma kuwa. Idan a lokacin da aka yi, za mu kawo kaɗan daga cikin waƙen, sai ku auna da me, ko shi ya auna ya makansa hisabi, ya auna da abin da yake yi yanzu da abin da yake sana'a da waƙar da yake yi tsakanin shi da Allah, ya ji tsoron Allah, ya auna daidai take da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su fa ba kullum ake ba, sai an same sai wani abu ya taso ake yi. A cikin waƙa akwai Abdullahi ibn Rawaha. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an sulhu Hudaybiya, ka kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zai je umara, mushrikai suka ce a'a, sai me, sai wata shekara. Manzon Allah ya tafi, yanzu lo shekara ya dawo, shi yake kiranta umratul qada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga garin Makka a lokacin kafirai sun me, sun gudu sun koma kan dutse. Ana shiga garin Makka, kamar inda Imamu Turmizi ya rawaito hadisin daga Anas, yake cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakala makkata fi umratil qada'i wa Abdullahi ibn Rawahata baina yadayhi yamshi wa huwa yaqulu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga cikin garin Makka za a aikin umara, sai ga Abdullahi bin Rawaha yana tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake yin wannan waƙe yake cewa khallu bani kuffari an sabili al-yawma nadribukum ala tanzili darban yuzailu al-hamma an maqili wa yuzhilu al-khalila an khalili. Wannan shine me waƙen da sahabbai suke yi, kuma yayi ne dan zambo ga zuwa ga waye? Kafirai. Kai Isa Gwanja, ga ya mana waƙa ɗaya da ka taɓa yi dan musulunci ko ka taɓa yi ka zambanci mai kafirai a nan ƙasan.
Akwai waƙan da ya taɓa yi don haka? A waƙa a nashi ba ma waƙe ba, don ba waƙe yake yi ba. Ba ran da muka taɓa ji kai waƙa guda ɗaya an samu yin ɗariku sun yi waƙa sun zagi Allah, ba mu ji kayi waƙa ka mai musu raddi ba. Tsinannu 'yan Shi'a suna nan suna nasu, baka musu raddi ba. To kaji shi wannan mawaƙan suna yi don me? Zambo ga waye? Ga kafirai ne. To kai ga mana waƙa kai akan kafirci da kafirai. Hasali ma fa in ka tashi waƙan naka gani muke kana ɗauko 'yan mata masu gajeruwan skirt da wando 'yan kudu kana sawa kuna rawa, kuma wannan ƙazantan za ka haɗa shi da wancan? Mu dinga kawo wa adalci. Idan za ka yi abinka, ka yi abinka, ba wanda ya hana ka, amma kakka ɗauko ka me ka gwama shi da addinin Musulunci, ba su da alaƙa kwata-kwata. A wannan waƙa lokacin da aka shiga waƙe, sai Abdullahi bin Rawaha yake cewa, ku ba mu hanya ya ku kafirai, yau za mu muku duka, duka me kawo wuka. Ku fahimta? Nadribukum darban an tanzili darban yuhailu hama an maqilihi. Dukan da za muku wanda zai dinga cire wuyoyinku ne. Wa yuzhibul khalilu khalila an khalili. Kuma dukan da za muku, dukan da zai raba masoyi da masoyinsa ne. Ku ji fa, ka fito kai mana waƙan nan mana. Akwai kafirai suke damun musulunci ko? Ka fito mana ko a waƙa ka sa da kiɗa ma mana. Amma ka zo ka tara 'yan mata kuna faɗa maganganu wanda in a gidan mutunci ne ma ba za a iya sa waƙanka a saurara ba. In dai gidanku akwai mutunci, ba ka iya zuwa ka sa waƙoƙin da yake yi ka saurara a gaban baban ko a gaban mai mahaifiyanka. Ya yi waƙan tsakar gida, ya waƙan war, ya waƙan mai cas, ga waƙoƙi nan kala-kala wanda babu mutunci a ciki. Ko fahimta? Mutunci ma babu a ciki. Wannan sahabi da ya wannan waƙa, faƙala lahu Umar, a come. Faƙala lahu Umar, sai Umar yake ce ma wannan sahabi, ya ibn Rawaha, baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fi harmillahi azza wa jalla taqulu ash-shi'r. Ku duba ba shi sa ga muku waƙa baya cikin abin da ake auna ma addini ko ada. Yace kai yanzu Ibn Rawaha, a gaban manzon Allah kuma a haramin Maka za ka yi mana waƙa? Ka duba gani, ka ga cewa sabai ma ba ma santa suke yi ba. Inda a ce wata abu ce ta a zo a gani, Umar zai masa inkari? Ba zai masa inkari ba. Ɗan ɗariku ne suka cuci wannan bayin Allah. Sai ka je duk abin da kai, sai ka zo ka shiga studio sai ka waƙa, shi kenan an yafe maka. Ku duba gani, Umar ya ce za ga manzon Allah za ka dinga mana waƙa? Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake ce ma Umar, khalli anhu, ƙyale shi, falahiya ko falahuwa asra'u fihi min nad'in nabli. Yake cewa ka ƙyale su, su Qurayshawa wannan waƙar da aka yi musu sai ya fi musu ciwo a ce da me mashi aka dasa a zuciyar shi. Kun ji dalilin ma da yasa aka bar waƙar na zambo. Sai shi Balarabe da kai masa waƙa ko waƙa filla wuyansa. Me yasa? Sai da waƙa yana cikin adabinsu, za a je shi har tarihi, ba yau muna karantawa ba. To shi abin da baya so kenan. Mu za a ce ƙyale shi, waƙan nan ya fi musu zafi a kai a cika masa me kifiya a cikinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan wannan Abdullahi ibn Rawaha ɗin nan shine fa zaka tafi yaƙin ina? Mu'uta fa, yaƙin da ba taɓa irin shi a tarihin duniya ba, yaƙin da aka je musulmai su 3,000, arna fa su 200,000. Ka jo ta lissafi. An fito garin Madina za ta tafi yaƙi, sai musulmai suka ji labarin yawan arna, sai ka ce to mu tsaya mai shawara. Wannan arna kun ga yawansu dubu ɗari nawa? Biyu. Mu kuma mu nawa? Mu 3,000. Suka ce mu aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam turo mai ɗauki ko kuma ya ba mu umarni da zai ba mu. Wannan fa wanda kake ji ana kiran shi mawaƙin manzo Allah, shi ya ce me? A'a wallahi, me muka fito ni ma ko mi nasara ko mi shahada. Mutane 3,000 da mutane nawa? 200,000. Ka taɓa jin wannan?
Yanzu da kaga yanzu ashe waƙa ba ma ba wani abu suka ɗauke ta ba, soja ne na musulunci. Ai kuwa haka aka tafi wannan yaƙi. Shine kwamanda na biyu a yaƙin ko na uku, shine na uku. Aka kashe kwamanda guda biyu, Ja'far da kuma waye, da kuma Zaid. Sai waye? Abdullahi ibn Rawaha. Ya ɗauka takobi zai tafi, sai dokin shi take me ja da baya, sai ce.